Shi shugaban ƙasar ne ya fito da wani halin shi na kirki a matsayin shi na wani mutum da ake kallo gwarzo ne na demokradiyya a ƙasar nan, wanda ya fara siyasa tun daga grassroots, tun daga wato ƙasa har yiwo sama, kuma yake riƙe da wani mataki da wani matsayi wanda ba kowane ɗan siyasa ba ne a Najeriya ke da shi. So ina kallon shi ya kamata ma a jinjina mawa, ganin cewa ya bari an yi zaɓe sahihi, kuma zaɓen da ake kallo ma yanzu in aka ɗora shi a sikeli yana ɗaya daga cikin zakaran gwajin dafi a demokradiyyar Najeriya. To wannan abin ya ƙara mu ƙwarin gwiwa mu tashi tsaye, mu nemi mutane, mu tallata jam'iyyarmu, kuma sannan sauran 'yan jam'iyya ma da mu, musamman ma masu takara. So kaga an nuna masu cewa su tashi tsaye su nemi mutane. Baka da dalilin da zaka yi kwance idan kana ganin zaɓen fidda gwanin da aka yi bai baka wani ciwon kai ba, to ga abin da zai baka ciwon kai ne can gaba. Billboard ne na shugaban ƙasa. So idan ka je ka keta billboard ɗin shugaban ƙasa a jihar Katsina, to kaga jam'iyyar ka kake ma zagon ƙasa, ba Alhaji Ibrahim Masari kake mawa ba. Shi dai Alhaji Ibrahim Masari kowa ya sani akwai yarda da amana tsakanin shi da mai girman shugaban ƙasa. So kuma shi duk ƙoƙarin shi a jihar Katsina bayar da wani abin da yake tutiya da shi illa ya ga cewa shugaban ƙasar nan ya samu nasara a jihar nan. So ni wannan rashin nasara da jam'iyyar mu ta APC ta samu a zaɓen da aka yi na gwamnan jihar Osun, so ni ina kallon shi, ban ɗauke shi mu rashin nasara ba kai ba. Ni ina kallon ita demokradiyya ce ta yi nasara. Ko babu komi, saboda wannan jihar tana da wani muhimmanci a siyasar Najeriya yanzu. Saboda nan ne tushen shi mai girma shugaban ƙasa, domin nan ne asalin shi ne aka haife shi. Ka san ita jihar Lagos garin kowa ne, musamman kudu maso yamma ƙasashen Yarbawa. Ita jihar Lagos garin kowa ne, kowa na iya zuwa ya zauna nan, ya yi takara nan, ya samu biyan buƙatar shi a siyasance da harkar kasuwanci da addinance ma. So saboda haka ni ina kallon cewa shi shugaban ƙasar ne ya fito da wani halin shi na kirki a matsayin shi na wani mutum da ake kallo gwarzo ne na demokradiyya a ƙasar nan, wanda ya fara siyasa tun daga grassroots, tun daga wato ƙasa har yiwo sama, kuma yake riƙe da wani mataki da wani matsayi wanda ba kowane ɗan siyasa ba ne a Najeriya ke da shi. So ina kallon shi ya kamata ma a jinjina mawa, ganin cewa ya bari an yi zaɓe sahihi, kuma zaɓen da ake kallo ma yanzu in aka ɗora shi a sikeli yana ɗaya daga cikin zakaran gwajin dafi a demokradiyyar Najeriya.
To wani zai ce dan ba ku samu nasara ba ne kuka zo kuna wannan kare-kare, amma ƙila an yi yadda za a yi, ganin an sa kusan kwamishinonin 'yan sanda 30 da an jibge dai jami'an tsaro da gwamnoni duk sun tafi, duk wanda ya je da sauran shugabannin jam'iyya ma dai haka tsaki da masu ci. Ba ka ganin kawai kun yi yadda ba ku yi ba ne, kun yi yadda za ku samu nasara, amma hakan bai yi wa?
No, dama Malam Yusuf, in ka kalli nature na siyasar Najeriya, dama a duk lokacin da aka ce za a yi wani zaɓe a wata jiha ƙwara ɗaya tilo a Najeriya, to za a ga cewa duk kowace ma jam'iyya ce za ta kwashi duk mutanen ta su tafi can domin mara mana ɗan takarar baya. Ba wai ai ba wani abu ne wanda aka yi wai sabo. Ko lokacin da jam'iyyar PDP take mulki a ƙasar nan, ai an sha samun irin wannan zaɓuɓɓukan da ake yi, a sake zaɓe wata jiha kuma ka ga cewa duka gwamnonin PDP nan sun tafi su mara ma ɗan takarar jam'iyyar su baya a wannan jihar. So ina ganin ba wani abu ba ne. Kuma ka san abin da ya sa mutane, akwai abin da mutane ba su gane ba. Idan za a yi zaɓe irin wannan, kowa ya zo, to ka san cewa jami'an tsaron da ke wannan jihar ba za su iya kare wannan zaɓen ba. A yi abin da ake so a yi cikin nasara da kwanciyar hankali. So dole ne a ɗauki jami'an tsaro daga wani jihohi a yi deploying ɗinsu zuwa wannan jihar don a samu a cewa an yi sahihin zaɓe, kuma zaɓe wanda duka duniya ta sa ido, kuma a ɗauke shi matsayin ingantacce sahihi.
Amma maganar jami'an tsaron nan da kai, wani zai ce kila inda jihar Katsina ko Zamfara ko Sokoto ko Kebbi aka jibge su haka, ba za a magance matsalar tsaron jiha ɗaya ba, in aka gama ma a tai gauta sai a jibge su saboda zaɓe kawai.
To ai kaga shi magana tsaro, Malam Yusuf, da ake magana. A duk inda aka za a yi shi a Najeriya, wai duk inda ake samun matsalar nan ta tsaro a ƙasar nan, ai akwai jami'an tsaro a jihar nan. Sannan kuma su waɗannan 'yan ta'addan, idan kana tunanin za ka kwashe duka jami'an tsaron nan ka je ka jirge, to ai kuma gudu za su yi daga nan su koma wani wurin. So inda kuma can ka kwashe waɗannan jami'an tsaron kuma can ka ba su baraka can su je su far mutane da ke wurin.
So ina kallon cewa ba tara su wuri ɗaya ba wata illa ba ce. Ai yanzu ai duka abu ne wanda aka yi na kwana ɗaya. Yanzu ina tabbatar maka duka jami'an tsaron da aka tara, kowa ya riga yanzu ya kama gaban shi, ya koma jiha ce. So ina ganin ba wani abu ne wanda za a yi amfani da shi don a yi wata suka ko wani abu.
To, wannan zaɓe kake ga bai sanya gwiwa APC ba, ganin APC ta so cin zaɓen nan?
A'a, mu wannan zaɓen ma ya ƙara mu ƙwarin gwiwa.
Ta wace hanya?
Abin da ya sa ya ƙara mu ƙwarin gwiwa, na gaya maka tun farko. Don mu ƙara tashi tsaye kenan. Mu nemi mutane, kada mu kwanta mu ce gwamnatin tarayya tamu ce za ta ba mu goyon bayan da muke so mu ci zaɓe a shekara 2027. To wannan abin ya ƙara mu ƙwarin gwiwa mu tashi tsaye, mu nemi mutane, mu tallata jam'iyyar mu, kuma sannan sauran 'yan jam'iyya ma da mu, musamman ma masu takara. So kaga an nuna masu cewa su tashi tsaye su nemi mutane. Baka da dalilin da zaka yi kwance idan kana ganin zaɓen fidda gwanin da aka yi bai baka wani ciwon kai ba, to ga abin da zai baka ciwon kai ne can gaba. To kaga ya zama wajibi ka dage, ka fita, ka nemi mutane. Kuma dama ita siyasar da kake kallo, idan kowane ɗan takara zai tashi ya je ya miƙe ya nemi mutane, ya tallata jam'iyya ta, to kaga shi shugaban ƙasa an rage mashi aiki kenan. Gwamnonin ma ana za a rage masu aiki. Saboda misali idan ɗan majalisar jiha yana jiha ta yana campaign, to a ƙaramar hukumar shi kaga yana yi ma kanshi, yana yi ma gwamna, yana yi ma shugaban ƙasa.
Wasu na ta cece kuce musamman kan shugaban hukumar zaɓen nan sabo ba zai adalci ba, wane ne, duk irin waɗannan abubuwan. To ga wannan zaɓe kuma sai gashi jam'iyyar adawa ta samu nasara, kake kallon wannan?
To ni ina kallon dama shi wannan mutum, wannan shugaban hukumar zaɓen, ai soke-soken da aka fara aka yi mashi daga baya, dama na wani abu ne wanda ya faru can baya, wanda ya riga ya sanya kanshi cikin wata badakala ta kai koken musamman musulmin da ake suke cewa ana cutar da kiristoci a arewa. To kaga ai yanzu an bashi wani aiki ne wanda zai ma musulmin kuma ya ma kirista, ba wai wani irin wancan aiki ne wanda zai ɗauka na wani ɓangaren Najeriya. Kuma an kalle ita hukumar zaɓe fa, ita kamar wata policy maker ce. Duk lokacin da ta zo za ta yi zaɓe, ita za ta kawo al'umma ne abubuwan da yake wajibi ta providing to them, musamman kayayyakin zaɓe. Sannan kuma ya rage sauran ruwan al'umma ta tsaya ta yi zaɓe kuma ta tsare zaɓe. Idan kai wannan, ita hukumar zaɓe ita kamar alƙalin wasa take, tsakiya take. Duk wanda Allah ya ba nasara zai ba shi nasarar shi, wanda ya yi rashin nasara za a ba shi rashin nasarar shi. So ina ganin wani abu haka yake kawai.
Idan muka dawo nan jihar ka ta Katsina, rahotanni sun nuna kamar akwai hotuna bilbor bilbor na mai gidanka wanda aka faffasa ko aka yaga hotunan. Wasu na faɗin 'yan adawa ne, wasu kuma na cewar yawa ke ce ke cin kanta, kamar wani abu ne na cikin gida. Me za ka ce kan wannan?
To maganar billboard da aka sanya a jihar Katsina, wannan ba wai maganar billboard ɗin Alhaji Ibrahim Masari ba ne, billboard ne na shugaban ƙasa. So idan ka je ka keta billboard ɗin shugaban ƙasa a jihar Katsina, to kaga jam'iyyar ka kake ma zagon ƙasa, ba Alhaji Ibrahim Masari kake mawa ba. Shi dai Alhaji Ibrahim Masari kowa ya sani akwai yarda da amana tsakanin shi da mai girman shugaban ƙasa. So kuma shi duk ƙoƙarin shi a jihar Katsina bayar da wani abin da yake tutiya da shi illa ya ga cewa shugaban ƙasar nan ya samu nasara a jihar nan. To idan kai yanzu Malam Yusuf ka zo kana matsayin ka na ɗan jam'iyyar APC misali, ban ce 'yan APC ba ne suke, amma in kai ɗan jam'iyya ne ka je kana aikata wannan, to jam'iyya kake ma zagon ƙasa.
Amma dai akwai zargin su ne.
So wannan ai kaga ai akwai jami'an tsaro, kuma an fara ma bincike kan wannan badakalai. Kuma na tabbatar maka da ƙarshe za a gane ko suwaye waɗanda suka aikata wannan laifin. Mu abin da muke ɗaukar su maciya amana ne. Kuma dama duk mutumin da ya zo ya riƙe mutane bisa ga amana, irin yadda mai girma Wazirin Jagaba ya riƙe mutane bisa ga amana, ya kawo ci gaba a jihar Katsina, ya kuma ɗauki mutanen jihar Katsina ayyuka a matakin gwamnatin tarayya, kuma ya ɗauki 'yan boko matasa a matsayin aiki na dindindin a gwamnatin tarayyar Katsina na Najeriya. Kuma sannan mutumin nan a ɓangaren addini ya zo ya tsaye yana taimakon addini yadda ya kamata, musamman gina masallatai a jihar Katsina, musamman ba da tallafi ga masu ƙananan sana'o'i, musamman taimaka ma jami'an tsaro don a ga cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro a wannan jihar tamu. So wannan mutumin idan a nan cikin garin Katsina ko a cikin kewayen jihar Katsina, ina tabbatar maka wani ci zai ci amana wannan mutumin, sai Allah ya bayyana mai da shi ya gan shi. Ina tabbatar maka Malam Yusuf, saboda ya riƙe gaskiya, ya riƙe mutane da daraja, kuma shi ba maciyin amana ba ne, kuma ba munafiki ba ne. Duk abin da zaka yi da mai girma Wazirin Jagaba, to abu ne zai gaya maka gaske shi, ko ka ji daɗi ko ka ji.
Ai yayi wata magana kwanan nan ma, ya zo ya bayyana irin mukamin da mai girma shugaban ƙasa ya bayar a jihar Katsina, wanda ya ce mu an bamu, mu ne ba mu baku ba. Wannan ka san wannan magana dai ta sha yawo a kafafen yaɗa labarai, musamman na social media, inda an ci gaba da tattauna ta. So wannan ai gaskiya ce ya faɗi. Ya zama wajibi ga duk wanda aka ba mukami na gwamnatin tarayya ko na gwamnatin jiha ko na gwamnatin ƙaramar hukuma, to ya fito ya taimaki al'umma. Wai ba 'yan jam'iyyar APC zai taimaka ba, al'umma zai taimaka da irin gudunmu da zai ba da, da wannan gudunmuwar da aka tattara su, da su ne za a gina ƙasa. So kaga mu muna tabbatar maka da cewa wannan soke-soke da suka yi da yanke-yanken billboard, wallahi kan suka yi ma, don su ne za su kunyata, su ne kuma da ƙarshe mutane za su gane su matsayin maciya amana.